Babun fi zikri Sidratul Muntaha, babin da ke bayani akan ambaton Sidratul Muntaha. Wato a cikin wannan karatu za mu ji wai mecece Sidratul Muntaha. Ita dai a sidratu da Hausa ita ce magariya. Magariya kuma wata ƙaramar bishiya ce wadda sai ta burin ƙasa ne take iya zama babba. Magariya tana da ganyayyaki, tana da 'ya'ya. Magariya ice ne mai tarihi. Magariya bishiya ce wadda yake annabawa da salihai sun yi amfani da ita wajen magunguna masu ɗimbin yawa. Ka bi mu cikin karatunmu da muke na Atibbin Nabawi, za mu zo kan karatu akan magariya. Za ka ji irin baiwa da irin sinadaran da ke tattara ainihin a cikin magariya. To akwai wata magariya a can saman da saman bakwai, wadda daga ita wannan magariyar to babu wata halitta da take iya wucewa. To menene bayani game da wannan magariya? A baya mun ji Annabi ya ce ya je har wannan magariyar da shi da Jibril. Sai Jibril ya ce, to wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne cikin mu mala'iku yana da matsayin shi, yana da inda aka yi mai iyaka. Ya ce ni nan Allah ya mana iya mini iyaka, amma ya ce kai ka hau. Manzo Allah ya ce na taka, na hau, na hau, na hau, har sai da na ji ƙarar alƙalami yana rubutun ƙaddarorin Allah. To wannan magariyar Annabi ne ya fara keta wannan wurin. To shi yasa ake ce mata Almuntaha, magariyar tikewa. Bishiyar magariya ce, sai dai ganyenta, kamar yadda Annabi ya ce ya gano, ba irin ganyen magariyar mu ta duniya ba. Ya ce ganyenta fanka-fanka ne kamar kunnen giwa. Ita kuwa kaga magariyar mu ta nan, galibin girmanta, jama'a, baya wuce girman kunnen bera. Galibin girmanta sai ka ga yan fici-fici ne ganyayyakin sukan kasance. To amma waccan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ganyenta kama ainihin kunnen giwa, sannan 'ya'yanta kamar tulun hujar. Tulun hujar ya kai ka ce bokiti wanda ya kai 20 ko 30 liters, ma'ana kamar irin jarkokin nan na manja da ake zuba manja ko man gyada, dogaye yalo. To kaga sun kai wajen 25 zuwa 30 liters. To kamar daidai irin wannan. Kaga ko 'ya'yan magarya mu kuma irin tamu 'yan fici-fici ne haka. A ƙarƙashin wannan, yau shine Imam Muslim yake so ya karanta mana daga cikin abin da aka samo daga manzon Allah, menene bayani dangane da wannan magariyar.